Akwai wani bawan Allah wanda an azirta masa ‘'ya'ya maza da yawa, yana da ‘'ya'ya maza da yawa, bai da ‘ya mace ko guda ɗaya. To sai aka yi ciki na ƙarshe a gidansa, sai aka haifa masa ‘ya mace. Da aka haifa masa ‘ya mace, kawai sai baƙin ciki da damuwa, ya nuna damuwa akan ‘ya macen da aka haifa masa. To ka san Larabawa, idan abun haushi ya same su, idan abun da ba su so ya same su, zaka ji suna cewa ya lailiyal aswad, ya wannan baƙin daren da ya same ni. Zaka ji Balarabe idan abun da baya so ya same sa, sai ka ji yana cewa ya wannan baƙin daren da ya same ni. So da aka haifa masa ya mace, kawai sai ce ya wannan baƙin daren da ya same ni. To bai manta da wannan abun da ya ba. Ana nan ana nan ya girma, wato tsufa ya kama sa har ma ya makance, ya makance, wato baya gani. ‘'Ya'yansa mazan nan wallahi suka zubar da shi, duk da yawansu suka zubar da shi, suna can suna harkan ‘'ya'yansu da matansu, suka manta da shi, sai jifa jifa suke zuwa su gaishe shi. ‘'Yarsa guda ɗaya mace ɗin ita ne ta zo ta tattare, tana zaune da shi, tana ta masa hidima, tana ta kula da shi. Kawai wata rana kawai sai ya ce, ya kai tona, ina da a ce dare na gabaki ɗaya baƙaƙen dare ne, ina da a ce dare na duka baƙaƙe ne. Sai ‘yarsa ta tambaye sa, me kake nufi da wannan magana? Ce wallahi lokacin da aka haifa mini ke, wallahi na yi baƙin ciki, sai na ce kai, ya wannan baƙin daren da ya same ni, gashi yanzu ina fata ina da a ce dare na gabaki ɗaya baƙaƙe ne, ina fata ina da a ce ‘'ya'yan nasa gabaki ɗaya mata ne, yanzu suna tattare kusa da shi suna yi masa hidima, amma gashi duk sun gudu, wannan guda ɗayan ne ta zauna take yi masa hidima. So ƴan uwa, wato ‘'ya'ya mata ni'ima ne, albarka ne, kuma ga tausayi. Bawan Allah, idan ka mutu ɗanka namiji, ba duka ba, amma wasu ‘'ya'yanka maza, wallahi bayan kwana 2, kwana 3, kawai Allah Allah suke a zo a raba gado, shikenan sun manta da ka, a zo a raba gado su ma su yi gaban kansu. Amma ‘'ya'yanka mata wallahi ko ƙofar ka suka zo suka gani, ƙofar ɗakin ka suka gani, sai su fashe da kuka, sun tuno da baba, kaga suna kuka sun tuno da kai. ‘'Ya'ya mata kenan. Wallahi duk wanda bai samu ‘'ya'ya mata ba, wallahi bai samu tausayi da jin kai da ƙauna na gaskiya ba. ‘'Ya'ya mata akwai tausayi. Sannan kuma wallahi baka san wa zai amfane ka cikin ‘'ya'yanka ba, ko mazan ko matar. Ma'ana mata nawa ne muka ga su suke kula da familin su, family su gabaki ɗaya su suke kula da wannan family ɗin. Dan haka bawan Allah, duk abin da Allah ta'ala ya baka, ka karɓa hannu biyu, ka roƙi Allah da ya baka zuriya masu albarka na gari. Amma kaka ce wai sai maza ko kuma sai kaza sai kaza.